Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin sabon bidiyo. Yau bidiyon mu zai muku magana akan yadda zaka kare ɗanka gurin yayi downloading ɗin application ɗin da yafi ƙarfin ƙwaƙwalwarsa ko yafi ƙarfin ya gan shi. To ta yanda za ka yi wannan, inda za ka shiga, ko da ya shiga Play Store ba zai iya ganin application ɗin da yafi ƙarfin kansa ba. Don haka sai ku biyo mu tun daga farkon bidiyon nan har ƙarshe domin ku gane wa idonku.
Assalamu alaikum yan uwa, barkamu da dawowa. Kamar yadda muka yi muku bayani a baya cewa za mu nuna muku yadda za ku kulle application ɗinku ta yadda babu wanda zai iya gani ko kuma yaro mai ƙarancin shekaru ba zai iya ganin su ba. Amma da Allah kafin mu je mu nuna muku, muna roƙon ku akwai inda aka rubuta subscribe a ƙasa, da Allah ku je ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa ta yadda idan muka ɗora sabon bidiyo za a sanar da ku. To don haka ba tare da ɓata lokaci ba mu je mu nuna muku kawai. Abu na farko da mutum zai fara yi shine zai nemo inda Play Store ɗinsa yake. Kamar yadda kuke gani mu akan wayar mu gashi nan, ga Play Store ɗinmu nan. Sai ka zo sai ka danna akan ta. Bayan ka danna akan Play Store ɗinka ya nuna maka haka kamar haka, sai ka zo sai ka danna akan wannan layukan guda uku gashi nan. Bayan ka danna akan sa ya nuna maka haka, bayan ya buɗe maka kamar haka sai ka zo ka danna akan wannan setting ɗin. Bayan ka danna akan wannan setting ɗin sai ka zo sai ka dubo use and control ɗin nan gashi nan, use and control. Sannan sai ka zo sai ka danna a kansa. Bayan ka danna a kansa ba tare da ɓata lokaci ba zai nuna maka haka, sai ka zo sai ka danna akan wannan parent control a off ɗin nan, sai ka zo sai ka danna akan wannan ɗan bottle ɗin. Bayan ka danna akan wannan ɗan bottle ɗin, kun ga ba tare da ɓata lokaci ba zai nuna muku cewa ku sa password ɗinku. Sai ka danna password ɗin da kake buƙata. Yanzu mu bari mu zaɓi password ɗin da muke so. Zai ce ka maimaita. Bayan ka maimaita kamar yadda kuke gani, kun ga ya buɗe. Sannan sai ka zo sai ka danna akan wannan app and games ɗin nan. App and games ɗin nan sai ka zo sai ka danna akan sa. Bayan ka danna akan sa kamar yadda kuke gani, idan kai haka ɗan shekara 18 zai iya ganin application ɗin da za su dinga nunawa daga age wanda ya kai shekara 18 haka, su ne za su dinga ganin wannan application ɗin. Sannan kuma wannan application ɗin da a dinga gani ba za su wuce na wannan shekarun ba. Sannan idan ka sake danna akan wannan haka, application na 'yan shekaru 16 zai dinga nunawa a wayarka. Misali, application ɗin da yaro ɗan shekara 16 zai iya amfani da shi su zai dinga nunawa kawai, sai da sauran daga ɗan 13, daga ɗan shekara 3, shekara 7, shekara 12, shekara 16 su zai dinga nunawa. Idan ka zo ka danna shi akan wannan, ya zamo ɗan shekara 12 ne zai dinga ganin application wanda ba su wuce yi amfani da su ba kamar ɗan shekara 12 haka. Sannan sai ka zo sai ka danna akan wannan. Idan ka danna akan wannan, ya zamto cewa daga application ɗin shekara 3, ɗan shekara 3, yaron da bai wuce shekara 3 ba zuwa ɗan shekara 7 ne za su dinga nunawa a cikin Play Store ɗinka. Sannan idan ka sake zuwa sai ka danna akan wannan. Idan ka danna akan wannan, ka kai shi age last, ka kai shi last ƙarshe. Application ɗin da zai dinga nuna ba zai dinga nuna manyan application wanda ya danganta da application ɗin. Kun san cewa akwai application marasu kyau kuma akwai masu kyau da ya danganta. To abin da zai dinga nunawa akan Play Store ɗinka shine bai wuce application na wasan yara ba. Misali, bari mu je mu nuna muku. Sai ka zo yanzu bayan misali a ce to bari mu bar shi akan wannan ɗan na ɗan shekara 3, 3 plus ɗin nan. Sai ka zo sai ka danna akan wannan saving ɗin. Bayan ka danna akan wannan saving ɗin, to bari mu koma cikin Play Store ɗin kai tsaye kawai. Yanzu application ɗin da za ka dinga gani a cikin wayarka kamar yadda kuke gani, to yanzu ko da za ka yi searching ɗin wani application ɗin, abinda za ka yi searching daban, abinda kuma Application ɗin da zaka dinga gani daban. Misali, bari mu zo sai mu danna akan, bari mu abin nan, sai mu danna akan Facebook, mu searching ɗin Facebook. Bari mu gani. So kuna gani abin da muka yi searching ɗin Facebook dukkanin gaba ɗaya, kamar yadda kuke gani, babu wani Facebook. Duka application ɗin da yake nuna mana shine, kaga wannan ɗan shekara 3 zai iya amfani da shi. Kun gansa? Bari mu koma baya. Kamar wannan, kun gani, gashi nan, shi ma ɗan shekara 3 zai iya amfani da shi. Ba zai taɓa nuna maka wani application wanda ya wuce wanda ɗan sama da shekara 3 zai yi amfani da shi ba kwata-kwata. Gashi nan, kun gani, shi ma ɗan shekara 3 zai iya amfani da shi. To yanzu bari mu zo mu yi searching ɗin wani abu mu gani. Yanzu bari mu zo sai mu yi searching ɗin, bari mu yi searching ɗin YouTube mu gani. Kamar yadda kuke gani, kun gani yau, wato ga wani YouTube Kids ɗin nan, gashi nan, bari mu danna a kansa mu gani. So shi mun riga ma mun yi downloading ɗinsa, amma bari mu nuna muku wani abu. Kamar yadda kuke gani, kun gani, gashi nan a nan wajen ɗan shekara 3 ne zai yi amfani da shi, saboda YouTube ne, amma abin da suke nuna ma a wajen kawai abu ne wanda ya shafi wasan yara, abubuwa da yara za su yi wasa da shi. To haka babu wani application babba da zai bayyana wanda ya fi ƙarfin yaron. Ko da a ce wayar yaron ce za ka iya ansa kamar haka ka canza mai password, ba zai taɓa abin nan ba. Duk abin da ya searching wanda ya wuce ƙarfin shekarunsa ba zai gan shi ba. To wannan shine. Yanzu sai mu zo sai mu koma baya. Kamar yadda kuke gani, da zarar ka je ka bi wannan tsarin, to shikenan, insha Allahu dukkan wani abu da kake tunanin zai ɗauke ma yaronka hankali bayan abin nan, in dai ba wai abun wasa ba ko kuma kana tunanin wai zai iya ɗauko abin da ya fi ƙarfin abin nan tunaninsa ko kuma menene, a nan ka goge shi. Abin da zai dinga gani shine kawai abubuwa na wasan yara, abubuwa na daidai shekarunsa. Duk abin da zai ɗauko nan ba zai ɗauko abin da zai wuce daidai shekarunsa ba. Kaga ba zai iya ɗauko abin da bai dace ba ko kuma wani abu. To a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon. Da Allah ku share ɗin wannan bidiyon, sannan ku danna mana liking. Mun gode.